A cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi kuma muna kan bayani wato akan irin ƙaryace-ƙaryace da 'yan Shi'a suke yi wa sahabbai, kuma musamman matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muka ce musamman Aisha radiyallahu anha da kuma Hafsa radiyallahu anhuma. Daga cikin abin da littattafan Shi'a suke cewa game da Aisha radiyallahu anha a cikin karatunmu na wajhu muna nan wal khawdi fi nisa'i, da kuma ratsawa da shiga cikin mutuncin matan Annabi alaihi salatu wasalam. Ya zo a cikin wani littafi Mashariqu Anwaril Yaqin, sahifa falle na 86 na Rajab at-Tabarisi, ga abin da yake cewa ayazan billah, wai Aisha radiyallahu anha ta saci dinari 40 sai ta rarraba wa maƙiyan Aliyu radiyallahu anhu. Kaga wannan tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma har wa yau a cikin Biharul Anwar, daga cikin abin da su 'yan Shi'an suke jifan matan Annabi da shi, musamman Aisha radiyallahu anha, suna cewa anna Aliyan ja'a ila an-nabiyyi wa huwa jalisun inda Aisha. Wai Aliyu radiyallahu anhu ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune a wurin Aisha. A saurari wannan magana. Fajalasa Ali, fajalasa ala fakhidhi Aisha. Wai Aliyu na zuwa, Annabi fa na zaune alaihi salatu wassalam, yana zuwa sai ya zauna a cinyar Aisha radiyallahu anha. Shi wane ne? Radiyallahu anha. Faqalat, sai ta ce da shi, ya Ali, ya kai Ali, ama wajadta listik ghaira fakhidhi, shin farjinka bai samu inda zai tsuguna ba sai cinya na? Wai Aisha ta gaya wa Aliyu wannan magana radiyallahu anha. Kaga abin da suke ƙoƙarin siffanta ta da shi, kamar da suke cewa fasika ce, sannan kuma har wa yau wurin ƙoƙarin ƙaga ƙarya gare ta, imamin su kuma na farko bai sha ba. Muna fahimta? Domin sun nuna bai da kamun kai, kuma mu auren mu ba haka yake ba radiyallahu anhu. Muna fahimta? Al'ayyashi yana cewa ya rawaito da wani sanadinsa a cikin tafsirinsa. Na taɓa karanto muku cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Khaibar a shekara ta 7, wata rana da ya tafi, akwai wata mata da ake kiranta Zainab bintul Haris, matan Mishkan bin Sallam, ba Yahudiya ce, wacce ta zo ta sa wa Annabi guba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zira'in gaba na tinkiya. Na muku bayani kamar yadda ya tabbata a wurare daban da dama. Tinkiyar nan ta buɗe baki ta ce, ya Rasulallahi, la ta'kulni fa inni masmuma, karkaci ni domin an sa mani guba. To sai in Shi'a suka ce ai wannan guba da aka sa ba wani ya sa ba idan ba Aisha da Hafsa ba radiyallahu anhum. To shin Annabi alaihi salatu wasalam shekarunsa nawa da auren Aisha radiyallahu anha, sannan shekarunsa nawa da auren Hafsa radiyallahu anhuma? Shin idan da za su sa mashi guban da ba a gida ya kamata su sa mai ba, ba za su sa a cikin gida ba sai an fita? Muna fahimta malamai? To wannan shine abin da suke faɗa wato game da matayen Annabi alaihi salatu wasalam. In ka koma wasu wurare, akwai wani littafi nasu da ake kiran shi As-Siratul Mustaqim. Littafin nan abin da yake cewa yayi fasuli guda biyu a game da Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma. Ita Aisha abin da yake cewa da ita Ummu Shurur, uwar sharri, a cikin babin abin da yake faɗa kenan. Muna fahimta? To idan ka koma game da abin da ya shafi sahabbai, mu koma kan karatunmu. Idan ya zamana babu komai a cikin Shi'a sai ƙin imani da Allah da wulaƙanta Annabi alaihi salatu wassalam da zagin matansa wa takfiri sahabati da kuma kafirta sahabbansa, To in babu komai sai wannan, wannan kadai ya isa sharri wato ainihin ga shi'anci. Mun karanto da ku da dama a wurare, a cikin Usulul Kafi, a cikin ina ne, duk gaba ɗaya sun ce mutane gaba ɗaya sun yi ridda. To in ya zama na cewa mutane dukkaninsu sun yi ridda gaba ɗaya, yaya aka yi musuluncin ya zo a yanzu? Kar fa ku manta, mutanen nan da su aka yi Badaru, aka yi Uhudu, aka yi Ahzab bi ma'ana Khandaq, aka yi Fathu Makka, aka yi Sulhul Hudaybiyya, duk da su aka yi. Wai ba su tashi ridda ba sai bayan ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fahimta wannan magana? Sun yi littattafai da dama. Daga cikin littattafansu waɗanda suka zo akan zagin sahabbai akwai Al-Ghadir na wani Abdul Hussein An-Najfi. Kaga daga sunan ma zaka shaƙi ɗanɗano irin na shirka. Abdul Hussein, Husaini na ɗaya daga cikin sunayen Allah. To amma wai bawan Husaini ya yi littafi musamman na zagin sahabbai. Akwai As-Saqifa, littafi ne na Muhammad Rida al-Muzaffar, ya yi musamman shi ma ya zagi sahabbai. Akwai wani littafi na Abdul Hussein Sharafuddin, ba wancan na farko Annajfi din ba, mai taken Abu Huraira. Ya zagi Abu Huraira a cikinsa radiyallahu anhu, ya siffanta shi da munafinci da kwaɗayi. Sannan akwai wani littafi Annasu wal Ijtihad na Abdul Hussein Sharafuddin, shi wannan ya yi maganganu ya zagi sahabbai a cikinsa. Akwai Al-Imamu Sadiq wal Madahib al-Arba'a na Al-Asad Al-Haidar, shi ma littafi ne wanda ya zagi sahabbai a cikinsa radiyallahu anhu. Aliyun wa Munawi'u sunan littafi ne na Nuri Ja'far, ya zagi sahabbai a cikinsa. Akwai Mafatihul Jinan na Al-Abbas Al-Qummi, shi ma muzancin da yawa sahabbai baki ba zai iya faɗa ba. Akwai Diya'us Salihin na Muhammad Al-Jauhari, ɗan shi'a ne shi ma, ya yi maganganu ya zazzagi sahabbai da yawa. Akwai Ad-Da'watul Islamiyya na Lil Khunaizari, shi ma wani littafi ne nasu na 'yan shi'an wanda ya magana ya zazzagi sahabbai a cikinsa. Akwai Fi Zilal Nahjil Balagha, wannan wani littafi ne shi ma na Ahmad Mughniya wanda ya yi ya zagi sahabbai a cikinsa. Ba ma haka kaɗai ba, za ku yi haƙuri saboda mun ce za mu warware zare ne da abawa. In sadara biyu za mu ɗauka, layi biyu, mu kyakkece aƙidun da dalilai. Ina ga lokaci ya kai da ya kamata ya haka. Idan ka koma musamman Umar radiyallahu an, akwai abin da suke kiran shi ihtifal bi maqtali Umar. Wato 'yan shi'a sukan yi walima, su yi hafla, su yi fati wai domin an kashe Umar radiyallahu an. Idan ka tafi a Iran, akwai wani gari gunduma da ake kiran shi Baghifin. Akan kabarin shi wannan Abu Lu'lu'at al-Majusi sun rubuta, kamar da na bayani, Baba Shuja'uddin, wai baba jarumin addini, laƙabinsa kenan. Sannan suna yi ma wannan kabari na shi ɗawafi, sannan sukan taru kamar yadda ake yin idin ƙarama da babba, sukan taru a kowace rana ta 9 ga watan Rabi'ul Awwal. Don haka in ka ji ɗan shi'a ya ce maka zai yi tafiya, idan a cikin Rabi'ul Awwal ne za shi Iran ne saboda aje a yi wannan gangami, saboda wai a ranan ake bikin kashe Umar radiyallahu anhu, ranan 9 ga watan Rabi'ul Awwal. Muna fahimta? To ba komai ya haifar da haka ba sai wata riwaya da ta zo a cikin littafin Al'anwarun Nu'maniyya, juz'i na 1, sahifa falle na 108. Riwayar abin da take cewa, sannan kuma abin nan Wizaratul Irshad al-Iraniyya, saboda yadda da wannan walima, sai ta faɗaɗa ƙabarin, ta ƙawata shi. Ga abin da yake cewa a taƙaice, wannan riwayan ya kamata mu kawo ta saboda kar su yi tsammanin maganar ba haka take ba. Yana cewa a cikin wani unwani mai suna Nurun Samawi Wai haske na sama, yakshifu an thawabi yawmi maqtali Umar, wanda yake mana bayanin ladan wannan rana da aka kashe Umar a cikinsa. Rawainahu min kitab Shaykh al-Imam al-Ali Abi Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari. Mun rawaito ne daga littafin Shaykh liman mai girma Abu Ja'far. Kada a manta, da'iman in kaji 'yan Shi'a sun ce at-Tabari, ba fa tabarin da ka sani ba abokin tafsiri da kuma tarihi ba, domin ai ka san shi ma Abu Ja'far sunan shi. An fahimta? Ibnu Jarir Tabari. To sai su ce maka kawai an samo daga Ibnu Jarir Tabari, amma shi wannan ba shi ba ne. Wannan ɗan Shi'a ne, kakan shi ba ma guje ne, sunan kakan shi Rustum. Rustum kuma a cikin tarihi suwar min hayati sahaba kun karanto kowane ne Rustum. To shine kakan wannan. Yana cewa mun rawaito. Qala, yana cewa al-maqtalu Thani, kisa na biyu, yawmu tasi' min shahri Rabi'il Awwal, ya faru ne a ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal. Wai kisan wane ne? Ban ji ba fa. Radiyallahu anhu. Ga abin da ke cewa: أخبرنا الأمين السيد أبو المبارك أحمد بن محمد بن أردشير الدستاني قال أخبرنا السيد أبو البركات بن محمد الجرجاني قال أخبرنا هبة الله القمي واسمه يحيى قال حدثنا أحمد بن إسحاق بن محمد البغدادي قال حدثنا الفقيه الحسن بن الحسن السامري. كاغا سامري، أنت سامري cikin Qur'ani? قال فما خطبك يا سامري؟ An gane ko wane ne? To shine shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito ana. Annahu qala, ya ce kuntu ana wa Yahya ibn Ahmad bin Jarir bin Jurayj al-Baghdadi فقصدنا أحمد بن إسحاق القمي وهو صاحب الإمام الحسن العسكري عليه السلام بمدينة قم، فقرأنا عليه الباب. Ga inda riwayar za ta fara, zan fassara. Wai shi Hasanu Samiri ya ce na kasance tare da Yahya ɗan Ahmad bin Jurayj mutumin Baghdad. Faqasadna Ahmad ibn Ishaq al-Qummi, sai muka yi nufin wurin Ahmad ɗan Ishaq mutumin Qum, wa huwa sahibul Imam al-Hasan al-Askari, shine ma'abocin Imam al-Hasan al-Askari, liman na 11, bi madinati Qum, a wannan Madina. Fa qara'na alaihi al-bab, sai muka ƙwanƙwasa masa ƙofa, shi Imam al-Hasan al-Askari kenan. Fa kharajat ilaina min darihi sabiyya, sai wata yarinya ta fito daga gidansa, iraqiyya, mutuniyar Iraq. Kaga yarinya ce ta fito. Kaga wannan na tabbatar maka da aƙidun nan guda biyu da ne bayani, su ne muka ce menene da menene? Jinsi da kuma neman me? Neman kuɗi. Kuna manta karatu. Kaga ba namiji ba ne fito, mace, ita ma kuma ya gane ko wace ce, mutuniyar Iraq. Fasalnaha an, sai muka tambaye ta game da Imamul Hasan. Faqala, sai ya ce huwa mashghulun wa iyalu, ai shi Imamul Hasan ya shagaltu da iyalinsa. Kaga yana tabbatar maka da maganganun nan guda biyu, jinsi da kuma dukiya, tun daga liman an yi sallama da shi amma ya shagaltu da iyalansa. Fa innahu yawmu eid, sai suka ya ce da su wanda shi ya fito daga wannan gida, ai yau ranar idi ne. Qulna, sai muka ce, inji Ahmad bin Ishaq, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, al'ayadu indana arba'a, ai idoda a wurin mu 'yan Shi'a guda huɗu ne. Idul Fitr, akwai idin ƙaramar sallah, wa idun nahr, akwai idin babba, wal ghadir, da kuma idin wannan yini da suke cewa wai Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da aka fito fathu Makka ya zo ya tsaya a wani wuri da ake cewa Ghadir Khum, sai ya ce ina Aliyu? Sai Aliyu ya ce gani. Sai ya ce hadha khalifati wal wasiyyu min ba'di, wannan khalifa na ne kuma da shi nake muku wasicci a bayana. An fahimci wannan? Amma wannan riwaya ba a same ta a wurin kowa ba sai a wurin su. A wurin su din ma an same ta ne daga wurin majhul Ibnu majhul, wanda ba a sani ba ya rawaito daga wurin wanda ba a sani ba. An fahimta? Aidi na huɗu, wal jumu'a, wai da kuma jumu'a. Qalat, sai wannan yarinya wacce ta fito mutuniyar Iraki ta ce rawa sayyidi Ahmad ibn Ishaq an sayyidihi al-Askari an abihi Ali ibn Muhammad alaihi salam. Wai Ahmad ibn Ishaq ya rawaito daga Ali ibn Muhammad anna hadha yawmu idin, cewa wannan rana rana ce ta idi. Wace rana ce muke magana ne? Ranan 9 ga wani wata?
Da Rabi'ul Awwal. Ranan ne aka kashe wane ne? Radiyallahu an. Wai rana ce ta idi a wurinsu. To yanzu ƙoƙarin da nake nuna shi Ni'matullahi Aljazairi a cikin Al'anwarun Nu'maniyya nasa, wai yana so ya ce wannan rana ma wahayi ce Allah ya yi umarni da a yi taro a cikinta. Muna fahimta kuwa? Yanzu abin da nake ƙoƙarin ku gane kenan. Sai ya ce anna hadha yawmu idin wa huwa min khiyar al-a'yad. Ai wannan rana ce ta idi kuma yana ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun ranan idi inda Ahlul Baiti alaihi salam, wato a wurin Ahlul Baiti, wa inda mawalihim, da kuma bayansu. Qulna, sai muka ce, fasta'adhinni bidukhuli alai, nema mani iso ya bani dama in shigo, wa arrifihi makanana, sannan ki sanar da shi matsayinmu. Qala rawi, sai ya ce, fa kharaja alaina, sai Imam ya fito, wa huwa muttazirun bi mi'zarihi lahu, bi mi'zarin lahu, muttashihun bi kisa'ihi yamsahu wajha. Sai ya fito da gyautansa yana ɗaure da ainihin mayafinsa yana share fiskansa. Fa ankarna alaihi zalik, sai muka ce, a ya liman kuma sukutun guda zaka fito mana da gyauto kana ƙoƙarin share share? Fa qala, sai ce, la alaikum, kar ku damu, annani kuntu aktasilu lil, lallai ni na kasance ina wanka ne dan idi. Wai liman fa yake faɗa, Al-Hasan al-Askari. Fa inna hadha al-yawma huwa yawm at-tasi', domin wannan rana ita ce rana ta tara, min shahri Rabi'ul Awwal, daga watan Rabi'ul Awwal, yawma idin, rana ce ta idi. Muna fahimta? Fa adkhalana darahu, sai ya shigar da mu gidansa shi Hasan al-Askari. Wa ajlasana ala saririn lahu, sai ya zaunar da mu akan wani gado nashi. Thumma qala lana, sai ya ce da mu, inni qasadtu maulaya, wato inji Ahmad bin Ishaq kenan, duk shi yake kawo wannan riwaya, rawin kenan. Inni qasadtu maulaya Abul Hasan al-Askari alaihi salam ma'a jama'atin min ikhwani fi mithli hadha al-yawm. Aini wata rana na je wurin Imam Al-Hasan al-Askari tare da ‘yan uwana a wata rana irin wannan rana, a tasi min Rabi'ul Awwal, wato ta tara ga watan Rabi'ul Awwal. Fara'aina sayyidana alaihi salam, sai muka samu shugabanmu shi Al-Hasan al-Askari kenan, inji Ahmad bin Ishaq, qad amara jami'a khadamihi, ya umurci dukkanin masu yi masa hidima. Muna fahimta? Ya umurci dukkanin masu yi masa hidima an yalbasa ma yumkinuhu min athiyabil judud, ya sanya abin da ya yiwu wanda yake iyawa na sabbin kaya. Wa kana bayna yadayhi majmara, ya kasance gaba da shi akai kasko irin na turaren wuta, ya hariqu fiha al'ud, wanda yake kona turaren wuta a ciki. Qulna, sai muka ce, yabna rasulillah, ya kai dan manzon Allah, hal tajidu fi hadha al-yawmi li ahli al-baiti faraha? Shin wai akwai wani farin ciki ne ko taro da kuke yi kuma abota gida Ahlul Baiti? Faqala, sai ce, eh, wa ayyu yawmin a'zamu hurmatan min hadha al-yawmi 'inda ahli al-baiti wa afrah? Akwai wata rana ne da tafi girman hurumi da farin ciki fiye da wannan rana a wurin Ahlul Baiti? In ji Hasanul Askari, shi Imam kenan yake tambayan su. Shi Ahmad bin Ishaq yana tambayansa, ya kai dan manzon Allah su sallam, shin Ahlul Baitu suna da wata rana ce da suke gangami suna taro na idi? Dan na gan ku duk an shagaltu, an yi yanke-yanke, an yi soye-soye, an yi gashe-gashe, ga kuma kanshi na tashi. Sai shi yake mai da musu na martani, to Ahlul Baiti sun san wata rana ce da tafi wannan rana falala da kuma girman hurumi a wurin su? Wa qad haddathani abi alaihi salam, inji Hasan al-Askari, ya ce babana ya bani labari, anna Hudhaifata dakhala fi mithli hadha al-yawm. Wai Hudhaifa ibn al-Yaman, kun san shine ma'abucin sirrin Annabi kenan alaihi salatu wasalam, ya shigo a irin wannan rana, wa huwa al-yawm at-tasi'u min shahri Rabi'il Awwal, shine rana ta tara daga watan Rabi'ul Awwal, ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya shiga wurin Annabi. Qala Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce radiyallahu an, fara'aitu amiral mu'minin alaihi salam, sai na ga amirul mu'minin. Wane ne amirul mu'minin? A'a, su a wurin su in kaje ai ba amirul mu'minin sai nasu. Wane ne kenan? Radiyallahu an. Sai na gan shi ma'a waladaihi al-Hasan wal Husaini alaihi salam, tare da shi akwai ƴaƴayensa guda biyu, Baya ga su, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai kuma annabi tare da su. An samu mutane nawa kenan? An samu Aliyu, Hassan, Hussein, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ya shiga ya same su? Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu an. Sai ya same su dukkanin su gaba ɗaya, ya'kuluna, suna cin abinci. Wa rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yabtasimu fi wujuhihima, annabi yana murmusawa a fiskan waɗannan jikokin nasa. Wa yaqulu, yana cewa: kula hani'an mari'an, ku ci ci na sauƙi da kuma kwanciyan hankali, lakuma bi barakati hadha al-yawmi wa sa'adati, lallai domin ku samu albarka da kuma amincin wannan rana. Wai wa ya faɗi wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai yake cewa dawa Hassan da Hussein da Aliyu, ku ci ku sha ci na tsanake da kuma kwanciyar hankali domin albarkan wannan rana. To a saurara. Fa innahu al-yawmu alladhi yaqbidu Allahu fihi aduwwahu, domin a irin wannan rana ne Allah zai anshi ran maƙiyinsa. Waye maƙiyin Allah? Umar wai radiyallahu an. Wa aduwwa jaddikuma, sannan maƙiyin kakanku. Wa yastajibu du'a ummikuma, kuma a wannan rana ne Allah zai anshi addu'ar mahaifiyarku. Wace ce mahaifiyarsu? Radiyallahu anha. Fa innahu al-yawmu alladhi yaksiru fihi shawkata mubghid jaddikuma, a irin wannan rana ce Allah zai karya kayan mai ƙin kakanku. An fahimta? Wa nasiri aduwwikuma, sannan kuma mai taimakon maƙiyanku. Kula, ku ci ku sha. Fa innahu al-yawmu alladhi yufqadu fihi fir'aunu ahli baiti, a wannan rana ce za a rasa fir'aunan mutanen gidana, wa hamanuhum, da hamanansu, wa zalimuhum, kuma azzaliminsu, wa ghasibu haqqihim, sannan mai kwatan haƙƙinsu. Wai duk wane ne wannan? Umar radiyallahu an. Kula, ku ci ku sha. Fa innahu al-yawmu alladhi yafrahu Allahu fihi yufrihu Allahu fihi qalbakuma, wannan ita ce ranan da Allah zai sanya zukatanku su yi abin nan farin ciki, wa qalba ummikuma, da kuma zuciyar mahaifiyarku. Qala Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce duk da na ji irin waɗannan lafuzza daga bakin wane ne? Na manzon Allah sallam. Duk da na ji sai nace, qultu, sai nace, ya rasulullah, ya manzon Allah, fi ummatika wa ashabika man yahtiku hadha al-hurum, shin a cikin al'ummanka da sahabbanka akwai wanda zai keta wannan mutunci naka? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai sai annabi ya ce, jibtum min almunafiqin, ai wani ɗagutu ne daga cikin munafiqai, yazlimu ahla baiti, zai zalunci ma'abuta gidana, wa yasta'milu fi ummati riya ar-riba, sannan zai kawo riba ya tirsasa al'umma ta su yi mu'amala da ita, wa yad'uhum ila nafsihi, zai kira su zuwa ga kansa, wa yatatawalu ala al'ummati min ba'di, sannan kuma zai yi zalunci ya wuce gona da iri a bayana, wa yastajlibu amwalallahi min ghairi haqq, sannan zai ja dukiyoyin Allah ya yi rubda ciki da su ba tare da haƙƙi ba, wa yunfiquha fi ghairi ta'ati, ya ɗauki dukiyan nan ya ciyar a cikin wani yi wa Allah ta'a subhanahu wa ta'ala, wa yahmilu ala katifaihi dhurratal khizi, sannan kuma zai ɗauka a kafaɗunsa ƙololuwan taɓewa, wa yudillu nasa an sabilillah, zai ɓadda mutane daga hanyar Allah, wa yu'arrifu kitabahu, ya kuma jirkita littafinsa, wa yughayyiru sunnati, ya canza sunnata, wa yaksibu irsa waladi, sannan ya ƙwace gadon ‘'ya'yana, wa yansibu nafsahu alaman, sannan ya maida kansa wani jagora, wa yukadhibuni, ya ƙaryata ni, wa yukadhibu akhi, ya kuma ƙaryata ɗan uwana, wa waziri, kuma wazirina, wa wasiyyi, abin wasicci na, wa zawja ibnati, sannan kuma mijin iyata, wa yataghallabu ala ibnati wa muhibbihim, sannan ya zo ya rinjaye akan iyata da duk mai ƙaunansu. Fa auha Allahu azza wa jalla ilayya faqal, wai sai Allah ya wa annabi wahayi, sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an fahimta?
Ya Muhammad, ga wai wayin Allah, ya kai Muhammad alaihi salatu wassalam, innahu qad sabaqa fi ilmi, lallai ya riga ya gabata a cikin sani na, an yamassaka wa ahla baitika mihanud dunya wa bala'uha, lallai jarrabawan duniya da bala'o'inta ya riga ya gabata cikin ilimina zai shafe ka da kuma ma'abuta gidanka. Wa zulmul munafiqina wal mu'anidin, da zalincin munafikai da kangararru, min ibadi, daga cikin bayina, mimman nasatahum, daga cikin waɗanda kai annabi kai musu nasiha, wa khanuka, amma suka ha'ince ka, wa ma'attahum wa gashuka, ka tsaftace su, amma wa gashauka, amma wa gashuka, amma kuma sai suka yaudare ka, wa safaitahum, sannan ka tsaftace musu zuciyarka, wa kasha'uka, amma su suka munafince ka, wa ausaltahum, ka sadan musu da zumunci, wa khalafuka, su suka saba maka, wa au'adtahum, kai musu alkawari, fa kadzabuka, suka ƙaryata ka. Fa inni bi hauli wa quwwati, wai Allah nake faɗin wannan, ina rantse maka da buwayata da ƙasaita ta, wa sultani, da kuma mulki na, la'aftahanna ala ruhi man yughdibu ba'daka aliyan wasiyyak, wallahi zan buɗe akan ruhin wanda yake ƙin Aliyu abin wasiccinka a bayanka, wa waliya haƙƙika, da kuma waliyin haƙƙinka zan buɗe masa, min al'azabil alim, daga azaba mai raɗaɗi. Ana fahimta? To sai ka duba yanzu da kai da 'yan shi'an waye ke cikin ƙuƙumi da baƙin talauci? Ana fahimta? Wai sai Allah ci gaba da cewa wala usilannahu wa ashabahu qa'ran, wallahi da shi wanda yake kin ka da masu son ka yake kin su, zan shigar da su da shi da su qa'ran, wata wuta can ƙasa, yashrufu alaihi iblis, wanda iblis shine zai dinga gadin wannan wuta. Kaga tun daga nan makarya ta tabbata. Shi iblis a ina yake ma wannan rana? To ina ya samu daman da zai gadi? An fahimta? Fayal'anuhu, sai iblisu ya la'ance shi. Wal aj'alanna dhalika almunafiqa ibratan fil qiyama, wallahi zan sanya wannan munafiki abin wa'astuwa ran alqiyama, ma'a fara'inatil anbiya, tare da fir'aunonin annabawa, wa ada'i dini fil mahshar, da maƙiya addini a wurin taro. Wala ahshurannahum wa awliya'ahum wa jami'a zalama, wallahi zan tashe su gaba ɗaya da waliyansu da dukkanin azzalimai, wal munafiqin, da munafiqai, fi jahannama, a cikin wutan jahannama. Wala udkhilannahum fiha abadal abidin, kuma wallahi zan shigar da su wutan jahannama har abadin abada. Wai wane ne wannan kenan zai shiga wannan wuta? Kaga wannan ya ta Qur'ani ko ya daidai da Qur'ani? Muna fahimta? Sai wai Allah ya gaba da cewa ya Muhammad, ya kai Muhammad, ana antaqimu min alladhi yajtari'u alayya, wallahi zan ɗau fansa akan mutumin da yake mani sa yake sa'in sa da ni, wa yatruku kalami, ya bar magana ta, wa yushriku bi, ya shirka da ni, wa yasuddu an-nasa an sabili, sannan ya katange mutane daga barin bin hanya ta, wa yansibu nafsahu ajlan li ummatik, sannan ya mai da kansa abin bauta ga al'ummarka, wa yakfuru bi, ya kafirce mani. Inni amartu sukkana sab'i samawati, ni na umurci mazauna sama ta bakwai, min shi'atikum, daga 'yan shi'anku. A saurari maganar nan, ni na umurci mazauna sama ta bakwai daga 'yan shi'anku. Su wane ne mazauna sama? To mala'ikun ma cikinsu akwai 'yan shi'a? Ba ku fahimci magana ba. Inni amartu sukkana sab'a samawati, ni na umurci mazauna sama ta bakwai. Su waye mazauna sama? Da nassin alqur'ani, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu. Kaga suna sama. Ana fahimta? To wai su ma can an umurce su kenan da wannan nassi na annu'matul jaza abin al-anwarul menene an-nu'maniyya, za mu fahimci cewa wai a cikin mala'iku ma akwai yan shi'a. Wannan magana tana cikin juz'i na 1 sahifa ta 108. Ba mu gama ba.
Da sannu zan umarci mazauna sama daga cikin 'yan shi'anku wa muhibbikum, da masu ƙaunanku, an ya ta'abbadu fi hadha al-yawm, su yi bauta a cikin wannan rana. Wace rana ce, malamai? Ranar 9 ga wani wata? Saboda an kashe wane ne a ciki? Radiyallahu an. Alladhi aqbiduhu ilayya fihi, wannan rana da zan anshi ransa a ciki zuwa gare ni. Wa amartuhum, na umarci mala'ikuna, an yansibu karasiya karamati, su kakkafa kujerun karamata, bi iza'il baitil ma'mur, a bayan gida wanda ake rayawa. Wa yusnu alayya, su yabe ni, yastaghfiru li shi'atikum, su zauna kawai suna yi wa 'yan shi'anku neman gafara, min waladi Adam, daga cikin 'ya'yayan wato abin nan annabi Adam. Ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, wa amartul kiramal katibin, na umarci mala'iku masu rubutu. Su wane ne masu rubutu ne ma? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi. To wai sai Allah ya ce da annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ya Muhammad, na umarci marubuta, ana fahimta? An yarfa'ul qalama, su ɗauke alƙalami, su dakatar da rubutu, anil khalqi, daga bayi, salasata ayyam, kwanuka 3, duk wanda zai aikata abin da zai aikata ya je aikata. Wannan magana bata cika da Qur'ani ba? Wanda kuma ya kawo wannan hikaya ka ce mai malami. Allah ce ma yalfizu min qawlin. Qa'ida ta nahu annakatu fi siyaqin nafyi tufidu al-umum. Idan na kira ta zo a bayan nafiyu tana amfanar da gamewa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yalfizu qawlan, ba zai yi furci da wata magana ba, to da ma'anan maganan akwai maganar da za ta iya kubucewa mala'iku. An fahimta? Amma tun da min ta zo za'ida, idan ka ji an ce ziyada cikin Qur'ani, abin da ake nufi yufidu taqwiya, yana ƙara ƙarfin magana. Ma yalfizu min, babu wata 'yar magana da wani mutum zai furta face sai mala'iku sun rubuta. To amma sai ce a'a, wai in ji Ni'matullahi al-Jazairi, Allah zai umarci mala'iku duk su daina rubutu na tsawon kwana 3. Min ajli dhalika al-yawm, saboda wannan rana. Wala aktubu alaihim shay'an, ni ma da kaina, in ji Allah subhanahu ta'ala, ba zan rubuta ma bayi wani abu ba, min khatayahum, na kurakurai da suka aikata, karamatan laka, domin karama gare ka kai annabi, wali wasiyika, da kuma abin yi ba wasiccinka. Ana fahimta malamai? Ya Muhammad, ya kai Muhammad alaihi salatu wasalam, inni qad ja'altu dhalika 'idan lak, ni na sanya wannan rana ta zanto idi gare ka, wa li ahli baitik, sannan da ma'abuta gidanka, walil mu'minina min shi'atik, da kuma muminai daga cikin 'yan shi'anka. Wa alaitu ala nafsi, na kuma ɗau alwashi da bakance wa kaina, bi'izzati wa jalali, da girma na da buwayata, wa uluwi, da ɗaukaka ta, fi rafi'i makani, a mafi girman matsayina, anna man wasa'a fi dhalika al-yawmi ala ahlihi, don mutumin da ya yalwata wa iyalinsa, wa aqaribihi, da kuma makusantansa a wannan rana, la'azidanna fi malihi wa umri, wallahi zan ƙara yalwa a cikin dukiyarsa da rayuwarsa. Wala a'taniqannahu minan nar, wallahi zan yanta shi daga wuta. Wala aj'alanna sa'yahu mashkuran, wallahi zan sanya aikinsa abin godiya, wa dhanbahu maghfuran, sannan kuma zunubinsa abin sharewa, wa amalahu maqbula, sannan kuma zan sanya ayyukansa duk gaba ɗaya ansassu. Sun maqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai sai annabi ya tashi, fa dakhala baita Ummi Salama, sai ya shiga gidan Ummu Salama, faraja'at anhu, sai ta dawo daga gare shi, wa ana ghairu shakkin fi amri shaykh thani, ni kuma ban taɓa shakku a cikin al'amarin shehi na biyu ba. Wane ne athani? Umar. In ka ce al'awwal shine waye? Radiyallahu anhu. In ka ce ash-shaykh thani shine wane ne? Ban taɓa shakku a cikin al'amarinsa ba, hatta ra'aituhu ba'da rasulillah, har sai da na gan shi bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qad fataha shar, ya buɗe sharri. Shi wane ne?
Radiyallahu an wa a'ada al-kufra, ya dawo da kafirci, wal irtidad, da kuma ridda anid game da barin addini, wa harrafa al-qur'ana, sannan ya jijjirkita al-qur'ani gaba ɗaya. Muna fahimta? Sannan idan ka koma wurin Usman radiyallahu an, shi ma bai sha ba. Wai sun yi ittifaqi cewa Annabi alaihi salatu wassalam lallai ya aurawa da Usmanu ƴaƴaye guda biyu, da Ruqayya da Ummu Kulthum radiyallahu anhuma. To amma su abin da suke tabbatarwa, waɗannan ƴaƴaye ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda ai Khadija radiyallahu anha bazawara ce, Annabi ya aure ta. Mun fahimci wannan? Kuma sai da ta haifi wasu ƴaƴaye a wani gida kafin ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tunda ta haihu, ai mai ya sanar da kai koma waɗannan ƴaƴayen ne daga wancan gidan, ba daga wannan gidan ba? Don haka su sun yarda da wannan aure, amma ƴaƴayen nan da ake cewa Usmanu ya aura radiyallahu anhu, wannan ba ƴaƴayen Annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana fahimta? To duka irin waɗannan zaka ta gani. Aisha ka radiyallahu anha an kawo maganganu da yawa, aka ce za a yi mata haddi. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu iya kawowa ba. Ya zo a cikin abin nan, Kashani ya yi wannan magana, sannan Tafsirul Qummi ya yi wannan magana, Al-Bahrani cikin Burhan ya yi irin wannan magana. Wai ka ji abin da suke cewa game da Aisha radiyallahu anha. Yana da kyau mu karanto saboda ɗan lokacin da ya rage. Wai daga Zurara, kun gane wane ne Zuraran nan? Sahibin ku na Ashi'atu was Sunna. Wai sami'tu Aba Ja'far alaihi salam yaqul lamma ahlaka Allahu Ibrahim ibn Rasulillah. Wai a lokacin da Ibrahim dan Annabi ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun san Annabi yana da ƴaƴaye guda nawa? Guda bakwai. Dukkanin su ƴaƴayen Khadija ne banda waye? Alaihi salam. Shi daga wurin wane ne? Mariya al-Qibtiyya radiyallahu anha. An fahimta? To wai Aisha radiyallahu anha da lokacin da Ibrahim ya rasu radiyallahu anhu, wai Annabi sai yayi bakin ciki sallallahu alaihi wasallam. Sai faqalat Aisha, sai Aisha ta ce, wannan ya zo ne a cikin Bahrani, abinan a cikin Burhan, mujalladi na 3, sahifa falle na 127, a wurin tafsirin innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lallai waɗanda suka zo da ƙage wasu 'yan jama'a ne daga cikinku. Sai suka ce ai wannan ƙagen da ake magana ba wai wani ba ne, Aisha ce ta tuhumci ɗan Annabi cewa ba ɗan Annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga nasin nan muje. Wai sai tana cewa da shi mallazi yuhzinuka alaihi fama huwa illa ibn Jurayj. Me ya zaka yi bakin ciki dan Ibrahim ya rasu radiyallahu anhu? Ai dan Ibn Jurayj ne, ma'ana dan zina ne. Ana fahimta? Fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan alaihi salam wa amarahu bi qatli. Wai Annabi yana jin wannan magana kawai sai ya tashi ya ce je ka Aliyu, je ka samu Ibnu Jurayj ka kashe shi. To ya zaka yi da faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu? Misali ma tukuna. An fahimta? Fa dhahaba Aliyun ilayhi wa ma'ahu sayf. Sai Aliyu ya tafi yana riƙe da takobinsa. Wa kana Jurayjun al-Qibti fi ha'id. Jurayj yana kan bango. Fa daraba ala Aliyin bab al-bustan. Sai ya bugo wannan ƙofa ya kulle. Fa aqbala Jurayj li yaftah al-bab. Aliyu sai ya kwankwasa wannan ƙofa ta ainihin gonan da shi Ibnu Jurayj yake cikinsa. An fahimci wannan? Sai ya fuskanto shi Ibnu Jurayj zai buɗe. Wa zai buɗe ma wannan ƙofa? Ali radiyallahu anhu. Ana fahimta? Falamma ra'a Aliyan alaihi salam, a lokacin da ya ga Aliyu, shi wane ne? Ibnu Jurayj. Arafa fi wajhihi shar, sai ya karanci sharri a fiskar Aliyu. Kaga kenan wannan muzanci ne ko yabo ne? Imamul Awwal wai suke faɗa ma wannan magana. Fa adbara raji'an, sai ya juya shi Ibnu Jurayj ya ba da baya. Walam yaftah al baba fa wasaba ala Ali alaihi salam ala al ha'id. Wai sai ya iya buɗe ƙofa, sai Aliyu kawai ya tsalle ya haye katanga ya tasamma ƙofa. To in ka yarda da Qur'ani, yaya za ka yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta wa tusallimu ala fa in qila lakum irji'u farji'u huwa. To an ƙi buɗe maka ƙofa kuma sai kai tsalle kuma kai ne imamul awwal.
Wannan yabo ne ko muzantawa ne? Wallahi mu a wurin mu Ahlus sunna Aliyu ba haka yake ba. Ku dai a wurin ku haka yake radiyallahu anhu. Mu ban wannan? Sai ya tsalle wa nazal ila albustan, sai ya sauka cikin gona. Wa atba'ahu wa walla aurata. Wai sai ya bi shi da gudu, Ibnu Jurayj na gudu, shi ma yana biye da shi. Kawai me zai yi? Wai sai daga al'aurarsa shi Ibnu Jurayj. An fahimci wannan? To a nan ma akwai wata lafta, ina son nuna wani abu. Rashin lokaci yasa dan na haɗo ba ma mai, amma lokaci ba zai mamu ba. Ya halatta a shi an ci ka kalli al'aura domin yana daga cikin mafificin falala na ibada. Wai ka sanya ido kana kallon al'aura ibada ce mai falala. Zan zo muku da inda na samo cikin littafin shi'a in Allah da sati na gaba. Ana fahimta? To gashi abin nan, shi Ibnu Jurayj na gudu, Aliyu na biye da shi. Da ya ga kai mutumin nan zai in mun, wai sai buɗe al'auransa. Fa idza laysa lahu malin rijal wa ma wala malin nisa. Sai Aliyu ya duba ya ga abin aya shafe yake, bai da al'auran maza, bai da al'auran mata. Fansarafa Aliyun alaihi salam ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqal. Aliyu sai ya juya, sai ya koma wurin Annabi, sai ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya da annabta, malahu malin rijali wala malin nisa. Shi wannan Ibnu Jurayj da Aisha take cewa shi ya haifi ɗan nan naka Ibrahim da kake bakin cikin ya rasu, Aisha ta yi kage ta ce ɗan zina ne, ɗan Ibnu Jurayj ne. To wallahi na je kaji sai da yadda muka kwasa na tsallaka katanga na bishi, yana gudu ina gudu, ya buɗe al'aura, na ga babu shi da al'auran maza, ba shi da al'auran mata. Ana fahimta? Faƙala, wai sai Annabi ya ce alaihi salatu wasalam, alhamdulillahi alladhi yasrifu anna so, na gode wa Allah da ya juyar da sharri daga gare mu, ahlal ko mu ce Ahlul Bait, wato ma'abuta gida. Alifun ha'un intaha, magana ta ƙare. Kaga a nan akwai abubuwa uku zuwa huɗu. Na farko, sun siffanta Annabi da jahilci. Abu na biyu, sun nuna cewa Annabi na zaune da fasika a matsayin shi na shugaban duniya, yaddajjen Allah, wanda babu wani wanda ya san abin da ke tsakanin Allah da manzon Allah sai su sallallahu alaihi wasallam. Amma yana zaune da fasika, sannan kuma to ka taba ganin mutum ya zauna da fasiki shi ya zama mutumin alkhairi? Kenan ma'anan maganan tunda Annabi na auren fasika, iyazan billah, shi menene a bakin yan shi'a? Ni ba zan iya faɗa ba. Muna fahimta? Sannan abu na huɗu, waɗannan abubuwa na riwayoyi ya nuna cewa limaman 'yan shi amma ba su da mutunci a wurinsu. Ɗauki misali kamar Hussein, ya zo a cikin ɗaya daga cikin littafan 'yan shi'a radiyallahu an, suna cewa wai a lokacin da Jibrilu ya sauko, na taɓa wannan magana, ya yi wa Fatima bushara da cewa za a haifan mata wani ɗa, amma al'ummar Annabi ne za su kashe wannan ɗa. Sai Fatima ta ƙi. Jibrilu ya dinga kai komo tsakanin Allah da ita, yana lallashinta, yana ba ta haƙuri. Wai sai ta ɗauki cikinsa tana ƙi, ta ajiye shi tana ƙi. A don haka a duk cikin 'ya'yanta babu wanda ta haifa wanda take ƙi irin Husaini radiyallahu anhu. To in ko mahaifiyarsa tana ƙinsa, kai don me kake baƙin ciki an kashe shi? Ana fahimta? To za mu dasa aya nan insha Allah, saboda lokaci yayi. Har wa yau dai muna bayani cikin waɗanda suke son su taimaka ma wannan da'awa. An mani korafi cewa Jaiz Bank ba a ko ina yake ba, to mun shawarta cewa mu ba da Stanbic. Za dai a neme shi, ainihin account name shine Sabon Gari Al-Majma'ul Islami, bankin kuma shine Stanbic, wato ɓangaren Iman. Akwai wani abin nan da suke da shi na Iman a Stanbic. A account number din shine 0008 14 76 18. Sannan kuma namban da za a nema shine 080 65 67 86 88. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.